Wallahi ni a iyaka fahimta ta, Abba Kabir alhamdulillahi yana ƙoƙari. Kuma dukkan waɗannan abubuwa da sannu za a ga abun nan ɗin da zai afku a rayuwar.
Na san masu kallon mu za su so su ji, an ga hular Baba ta koma baƙa, duk da dai a lokacin zaɓen an san Baba a wannan tsari na tafiyar Kwankwasiyya yake.
A wallahi, na farko tukunna, duk abin da ka sani, wato kowa ma ya san ni akan wannan hula. Kuma an ka ji ana san sana ba kan shi. Domin dalili, ni masoyin Kwankwaso ne. Kwankwaso babu ba abin da bai yi ba. Ko babu wani abu da zan ce don wani abun nan. Amma maganar hula ko abun nan ne, ko alkyabba ce wadda raina ya sha'awa ita nake sakawa. Amma Allah ya fi kowa sanin ƙirjina.
An san kun yi gwagwarmaya a lokacin zaɓen tare, shi ya sanya wanda kuma a bayan fara gwamnatin kusan na iya cewa an ga kamar an ɗan samu saɓani, musamman ɗaya daga cikin manyan na wannan gida, wato sanatan Kano ta Kudu kenan, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ana ganin kamar an ja zare, ba mu sani ba ko shi ma Baba misali ya
Ai, wannan ma bari in gaya maka. Wannan irin ku ne waɗanda ku kamar an yaye ku a kun shama.
Kamar yaya?
Saboda rashin wayo. Saboda haka magana a ce ma an wani jazare ƙarya ne. Ba inda aka wani jazare.
Mu duba tsarin ko gwadaban tafiyar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kusan shi ma ya kusan shekara 2 a kan mulkin. Ya aka kalli kamun ludayin gwamna Injiniya Abba?
To, ai ni a wajena, kamun ludayin Injiniya Bashir Abba a Kano, wallahi yana ƙoƙari. Dan ma Allah ya ƙaddara kiciciya tana neman ta kewaye shi.
Kamar yaya?
Shi ya sa ake samun ɗan tarnaƙi a kansa.
Yi wa masu kallon mu gwari-gwari, mece kiciciyar da kake
Yo, ai dama tun da kai gwari-gwari sai ka nemi bobawa sai ya maka gwari-gwari. Amma abin da na sani, idan ni abin nan ne a fahimta ta ko kuma a nuniya ta ta bobawan Bahaushe, dole abin duk da yake akwai, ka san babu sharri ga ɗan adam fiye da ya kasance mutum ya rashin sa'a da mahaukatan masoya. Idan ka samu mahaukacin masoyi ko masoya, maimakon ya taimake ka, ya ƙara haɗa maka mutane, wallahi tallahi sai fasa maka mutane. To Allah ya sani, wannan bawan Allah yana ƙoƙari, domin ka san abin da ya sa ba zan ce da shi yaro ba. Saboda tun da shi ne yanzu
Jagoran.
To, abin duk da yake akwai yanzu shi ne wanda Allah ya bashi Kano. Kuma duk mutumin da yake in aka ce kai ne gwamnan Kano ko kai ne gwamnan Adamawa ko kuma kai ne shugaban ƙasa, duk mutumin da yake garin idan ya zo gabanka, kaga haka? Haka shi sai ka ga yayi haka da kansa. Kai ne kaɗai za ka yi haka a ga kanka gyam, domin kai ake sauraro. Saboda haka Allah ya tsara, kuma dama shugabanci ba wanda yake ba da shi sai Rabbil Izzati. To abin da ya saka ni a wajena har yanzu ba a zo babin da zan fara baje ƙirjina ba yadda ya kamata. Amma dai wallahi ni a iyaka fahimta ta, wato Injiniya Abba Kabir alhamdulillahi yana ƙoƙari. Kuma dukkan waɗannan abubuwa da sannu za a ga abun nan ɗin da zai afku a rayuwar.
Misali, waɗanne shawarwari za ka ba shi wajen ƙara inganta harkokin tafiyar da gwamnati?
Ai iyakar shawarar da zan ba shi ita ce, dama can shi ba na mamaki domin na san gidansu, ya san namu gida. Kuma duk mutumin da ya san wannan abin da zai yi, abin da zai fara duba Allah. In ya dubi Allah, haƙƙin amana ta al'umma gabaki ɗaya sai ya rungume ta, Ya kuma tsaya kada ya zama barbaɗiya ta kwashe shi, ta kwashe makafa ziga da rashin tsinkaya. Dole ne, saboda a tarihin musulunci baka taɓa jin inda aka ce gashi a tarihin musulunci Allah ya kawo inda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo a ɓata ba. Kuma duk harkar duniya babu wani a musulunce ma inda aka ce a'a, akwai ɓatawa da in an yi ta babu shiryawa, ba gyara a cikinta, babu ita. Saboda haka dole yanzu a dubi Allah, ya ƙara duban Allah, ya ga cewar kanan nan dole ne a yanzu yadda muke rambatsau ɗin nan mu yi ƙoƙari mu ga Allah ya mana sutura, mu zama fefe na ɗinkin marido.
Sai dai a ƙarshe na san masu kallon mu za su so su ji, an ga hular Baba ta koma baƙa, duk da dai a lokacin zaɓen an san Baba a wannan tsari na tafiyar Kwankwasiyya yake.
A wallahi na farko tukunna, duk abin da ka sani, wato kowa ma ya san ni akan wannan hula. Kuma an ka ji ana son sana ba kai shi. Domin dalili, ni masoyin Kwankwaso ne. Kwankwaso babu ba abin da bai ba. Ko babu wani abu da zan ce don wani abin nan. Amma maganar hula ko abin nan ne ko alkyabba ce wadda raina ya sha'awa ita nake sakawa. Amma Allah ya fi kowa sanin ƙirjina.
An san kun yi gwagwarmaya a lokacin zaɓen tare, shi ya sanya wanda kuma a bayan fara gwamnatin kusan na iya cewa an ga kamar an ɗan samu saɓani, musamman ɗaya daga cikin manyan na wannan gida, wato sanatan Kano ta Kudu kenan, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ana ganin kamar an ja zare, ba mu sani ba ko shi ma Baba misali ya
Ai wannan ma bari in gaya maka. Wannan irin ku ne waɗanda ku kamar an yaye ku a kun shama.
Kamar yaya?
Saboda rashin wayo. Saboda a kun shama ne za ga mutum da gemunsa bazo bazo, tsoho yana shan nono. Saboda haka magana a ce ma an wani jazare ƙarya ne. Ba inda aka wani jazare. Magana ce ta kawai duk wanda ya haifu ya haifu. Wanda ba haihu ba za a ga tausa. Saboda duk mutumin da ya yarda ya yi imani da Allah, abin da yake gabansa sai waƙar nan ta abin nan da ake cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja ma ka biya. Saboda haka ba wani jan zare da aka yi. Har yanzu ra'ayi iri ɗaya ne ko ba gane ba. Magana ake kawai abin duk da ya zo na gaskiya ka faɗe shi, wanda zai kalle shi ta kwiɓi ya gani, wanda zai kalle shi ta tsaye, wanda zai abin nan ɗin. Amma babu wani abu wanda shi Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila yake da shi na mummunan akadi akan kowa.
Da ya ga ya daina sa jan hular nan fa shi.
Yo, ai duk duniya, to ashe baka ma san Kwankwaso ba. Kwankwaso tun farko ma sai da ya ce yanzu wanda duk zai ma abin nan ɗin in ya ga dama kai ba ruwansa da ya sa wata hula. Ba ita. Kuma ni duk abin da muka yi tun kafin ma Allah ya kawo wannan yanayi muke tare da Kwankwaso. Ko ba taɓa son wani abin ma ba. Kuma tun da ake ba taɓa jin kanmu da shi ba. Saboda haka wauta ce waɗanda ba san abin nan ba, sai dai ƙuruciya da rashin imani ya sa mutum maimakon ya ce ha a gina sai ga ya kamata a rusa. Ka san a cikin abin nan ɗin za a samu barbar yanyawa a cikin mutane. Yanzu yanzu nan za ga wani kamar da gaske yake tsakaninku da Allah, shi ko a'a kishi yake da gilli na wani. Duk yadda za a ya gurɓata zuciyarka ko ya gurɓata zuciyata dan dai ya ɓata kar rawa ta kara ya fita hasilla. Saboda haka shine. Saboda haka wallahi tsakanin Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da Ganduje ma da kowaye, mu a wajenmu abin da muke so da Shekarau ƙarya ne, Kano ce kawai da Kwankwaso. Babu wani abin da yake akwai yaya za a yi mutane su zama mutanen kirki. Duk abin da za a yi idan ba al'umma ba ta sa kanta a daidai ba, an shiga uku. Saboda banta wanda kuma Allah ya bashi nasibi da irin yadda ake abin nan ɗin nan bai kamata ba. Dole kyautuwa a gudu tare a tsira tare. Wannan shine abin da yake gaban mutane.
Saƙonka na ƙarshe cikin sakan 30.
Abin da yake akwai saƙona na ƙarshe shine dukkaninmu mu duba Allah, mu ji tsoron Allah, ma'aikata alheri.
To mun gode, Baba.
To.